الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da wannan yammaci da kuma ta wanda ya dace da 15 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1423 bayan hijira, wanda kuma shi ne yammaci na 19 ga watan 11 shekara ta 2002 miladiya. Idan ba mun ta da jiya mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 187 cikin wannan sura mai albarka, suratul Baqara. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 188. Ya Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون.
Ubangiji ce: wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kada ku ci dukiyoyinku a tsakaninku da juna bil batil, ta hanya wadda ba ta gaskiya ba. Da halaka ka ci dukiyar ɗan uwanka ta hanyar da ba ka da haƙƙi a ciki, ba kasuwanci kuka kulla ba, ba aiki ko leburanci ne maka ba, ba gado ka ci ba, ba kyauta ya ba ka, haka kawai ta hanyar ƙwace ko sata ko dabara ko yaudara ko yankin aljihu ko wani abu makamancin shi ne albatil, ko da kirkirar shawa. Shi ne ma'anar wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil wa tudlu biha ila al-hukam. Tudlu ma'qufun ala ta'kulu, sai zanto wala tudlu biha, haka kuma kada ku miƙa dukiyoyi ila al-hukam, zuwa ga masu mulki, li ta'kulu fariqan min amwalin nas bil ithmi, kawai dan ku ci dukiyar wani ɓangare na mutane ta hanyar sabo, wa antum ta'lamuna, alhali kuna cikin sani. Ka san ba ka da gaskiya, ka yi jayayyar haƙƙin wani naka ne, ka ɗauki kuɗi ka kai wajen alƙali domin ya kwato haƙƙin wani ba. To wannan an hana su miƙa waɗannan kuɗaɗen zuwa ga masu mulki waɗanda za su kwato abin da ba nasu ba su ba su. Shi ne wa tudu biha, ai la tudu biha, kada su miƙa dukiyoyinku, sawa'in kuɗi ne, sawa'in fuloti ne, sawa'in wata hanya ce, ku ce za ku miƙa ilal hukami zuwa ga masu mulki, masu hukunci. Dai idan kun ba su wannan, su danka muku haƙƙin da ba nasu ba. Wasu duba wa kan ta ku fariqa, don ku ce za ku ci dukiyar wani ɓangare min amwalin nasu bil ismi, wato mutane ta hanyar sabo, bil ismi, ta hanyar sabo, wa antum ta'lamuna, alhali kun sani. Imam Tabari a cikin littafin na tafsiri da Ibn Abi Hatim sun rawaito magana da sanadi wanda yake hasan zuwa ga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da gare shi. Ya faɗa wajen fassara wannan aya ya ce: hadar rajul yuqimu alaihi malu, mutum ne yake da dukiyar wani ya karɓa a matsayin bashi, ko ya yi wa wani aiki bai ba shi, ya kira wani ya masa leburanci bai ba shi hakkin. Wa laysa alaihi fihi bayyana, shi mutumin da dukiyar da take wurin sa ba ya da hujja ko shaida da za ta tabbatar masa da haƙƙinsa, amma kai a karan kanka ka san haƙƙin wani wani, sai dai shi ba ya da shaida da za ta tabbatar masa da haƙƙinsa. Sai ya zama mana wanda dukiyar ke kan sai zo ne musu ne sun ga dukiyar ba kuɗin wani abu ne. Wa yuqatiluhum ila al-kuffar, har sai hukuma ta kai zuwa ga wurin masu hukunci, wa ya arifu anna al-haqqa ne ya kurban ko haƙƙin wani kai ma ya bari aka je kotu. Wa qad alima annahu athim, ya san sabo yake, amma duk da haka ya bari aka je wurin masu mulki, aka je kotu, kila ma da lauya ya bayar da cin hanci dan mai irin wannan a kansa ne wannan aya. Kun ga maganar Abdullahi dan Abbas, wanda yake sahabi ne na manzon Allah, yana ba da hoton abin da ayar take haskawa, sai zan ce kamar yau ne abin yake. Idan haka dukkan wanda ya je ba da cin hanci za a kwashe haƙƙin wani abu. Dukkan wanda ya je ba da cin hanci ga mai mulki dan ya ci gaba da danne dukiyar wani da ke wurin, dan mai hukunci ya yi hukunci, An waye gari sakamako ya nuna a kotu cewa kai kake da gaskiya, alhalin ba ka da ita. Wannan abin da nuna in ka ci ka ci halal. Hukuncin mai hukunci la yughayyiru halalan wa la yuharrimu halalan, la yuharrimu halalan wa la yuhallilu haraman. Hukuncin mai hukunci bai kuma ya haramta abin da da halal ne ko ya halatta abin da da halal. A zahiri ne kawai ya ba gaskiya, idan an je kiyama za a sake warware hukuncin su kan ne. Da haka manzon Allah ta cikin hadisin Bukhari da an karɓa daga Ummu Salama, Allah ta kare da gare ta. Manzon Allah ya ce: "Innakum takhtasimuna ilayya." Yaso da dama kuka yi musu, kuka yi husuma ko zo na wane ce na bin wani bashi, wane ce ƙarya ne baya bi na. Wa la'alla ba'dakum alhanu bi hujjatihi min ba'd. Mai yiwa ɗaya ya fi gwaninta wajen bayyana hujjar su sama da ɗaya. Ya fi gwaninta wajen bayyana hujja, amma ba nuna hujjar. Yana da baki raurau da wajen amma ba ya da gaskiya. Wancan kuma mai gaskiya ba ya da baki, kila ba gidaje ne, kila ba rayayye ba ne, kila ba yi karatu ba, wannan kuma rayayye ne, ɗan birni ne, ya iya tattara magana, sai ya zai yi amfani da kitsa magana. Manzon Allah ya ce: "Fa man qadaytu lahu bi haqqi akhihi." Duk wanda suka yi haƙƙin ɗan uwansa na babu ko idan na ji daɗin bakin sa, shi ɗan uwan ya kasa magana, bai kuma kawo shaida ba, wanda kuma a tabbatar masa da haƙƙinsa. To dole na ba shi haƙƙin ɗan uwansa bai kauli ko idan daɗin zancensa, fa inna ma aqta'u lahu qit'atan min an-nar. Ya tabbatar wani yanki na wuta na balbato na bashi ya rage nashi ne, karɓa ya ci ko kuma ya ci karɓa. Na manzon Allah bai san gaibi ba, dan haka ba a zo wajen mutane suna musu da jini. Ɗaya mai gaskiya amma ba ya da baki, ɗaya mara gaskiya amma ya da baki. Ina hujja? Ba wanda yake da shaida akan abin da ya da awa ko abin da ya koyi. Kaga a nan gurin wanda ya iya bayyana dalilin ko kuma ɗauka mai gaskiya. Da haka yanzu Allah sai idan muka ci haƙƙin ɗan uwanka na ba ka tashi wajen da ka cancanta ba sai idan daɗin bakin wancan kuma ya ta na ba ka ya rage maka karɓa da cikin fuskar. Ina fata mu fahimta. Ibn Kathir lokacin da ya kawo wannan aya, ya kawo wannan hadisi, sai ya ce: فدلت هذه الآية وهذا الحديث على أن حكم الحاكم لا يغير الشيء في نفس الأمر. Hukuncin mai hukunci bai sai canza wani abu wanda yake na hakikanin al'amari. Dan mai hukunci ya yi rai, dan mai hukunci ya karɓi cin hanci, ya faɗa abin da yake ba daidai ba, ba shi ke nuna abin ya tafi. Gaskiya tana nan sunan ta gaskiya, ƙarya tana nan sunan ta ƙarya, duk tantin da aka yi ƙarya ba za ta zama gaskiya ba. Gaskiya da aka kushe gaskiya kuma ba za ta zama ƙarya ba. Kiyama sai a zo a sake. Gaskiya za ta yi gaskiya, kushe ba za ta zama ƙarya ba. Da haka kiyama sai a zo a sake bayani. Illa billahi ki dake. ولا يحل في نفس الأمر حراما هو حرام، ولا يحرم حلالا هو حلال، وإنما هو ملزم في الظاهر، وإن صادق في نفس الأمر فذاك، وإلا فللحاكم أجر هو على المختار مثله. Ibn Kathir yake dan haka gaskiya tana nan sunan ta gaskiya, ba abin da zai canza. Hukuncin mai hukunci da yayi idan ya dace da gaskiya to shi kenan an da ake. Idan bai dace da gaskiya ba ya yi kuskure, to shi dai hukuncin yana nan a wurin Allah yadda yake a matsayin sa na gaskiya. Dan haka idan ya yi kuskure bisa ga rashin sani ko bisa ga bayani da kai na baki sai ya tabbatar ma da gaskiya, ita fa bil Hakim ajru, mai hukunci yana da lada tunda ijtihadi ne, kai ne kai daɗin baki ɗauka kana da gaskiya, za ka yi tabbatar ma ba kan da yayi ba. Wa amal muhtali wujur, shi kuwa wanda ya gabara ya daɗin baki rawar zunubi yana nan kan ina fatan yanzu dai ma'anar aya ta fito fili ta hanyar waɗannan asar da wannan hadisi da wancan aka ma biyu sai aya ta gaba, Allah ta.
يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Riwaya ta tabbata cikin Sahihul Bukhari da kuma Sahihul Muslim daga Al-Bara ibn Azib, Allah ya kare da gare shi, ya ce mutanen Madina sun kasance a da idan sun je aikin hajji nasu na jahiliya sun dawo gida, to mutum baya shiga gida ta ƙofa, sai a yi masa wata sabuwar ƙofa ta bayan gida ya shigo. Haka suka ɗauka Haka al'adar su ta nuna musu ko gargajiyarsu ko mun ganin iyaye da kakanni suna yi haka suka yi suka yi. Mutum ba zai shiga ta ƙofa wani ko zai ƙetare ta bayan katanga a sa masa wani tsani ya ƙetara ya shiga gida, ba zai shiga ta ƙofa ba, ko ya masa wata sabon ƙofa. Haka suka kai. Sai Ubangiji ta'ala ya saukar da wannan aya dan magance wancan matsala ta su. Yace yas'alunaka anil ahilla, suna tambayar ka dangane da al-ahilla, wato jirajiran wata, jinjirin wata. Al-ahilla jinjiri na hilal, al-ahilla ala wazn af'ila ne, sai aka canza masa fasali. Kun ka ce da su hiya mawaqitu lin-nas, su watanni Ubangiji ta'ala ya sanya su ne don tantance lokuta ga mutane, wal hajji, da kuma tantance lokacin aiki. Akwai wani abubuwan daban da aka karbo daga Abul Aliya, ɗaya daga cikin tabi'ai cikin masu tafsirin mutanen Madina, Abul Aliya Ar-Riyahi, Ibn Abi Hatim ya rawaito cikin tafsirin. Yace abin da ya iso gare mu tabi'ai daga wajen malaman mu sahabbai, an samu waɗansu ne suna tambayar Annabi sallallahu alaihi cikin tafsiri. Suke cewa da shi, me yasa jinjirin wata idan ya fito sai ka ga shi siriri lokacin da yake sabon fitowa, sannan kuma yana ƙara kwanaki yana ƙara girma, yana ƙara kwanaki yana ƙara girma, har ya je daren sha ya kai matsalar girman daga nan kuma sai ya rinka raguwa, ya rinka raguwa, har ya koma kankani kamar yadda ya fito a farkon lokacin fitowa. Suka tambayi ba Allah me yasa haka suke? Da Allah ya ba su wata amsa, sai aka musu uslubul Hakim. Wani mana kin ko tambaye wani abu sai a baka wata amsa daban. Sai abin da kuka ba da amfani, sai a faɗa ma abin da yake da amfani. Shi ne ya faɗa maka suna tambayar ka an ahilla dangane da jirajiran wata, me yasa idan sun fito suna yin kanana, daga baya sun su girma, kuma daga baya su koma ɗan kanana? Sai Allah ya ce kun ka ce da su hiya, su watanni da kuke gani ɗin nan, fitowarsu da ƙarewar kowane wata mawaqitu lin-nas, lokuta ne aka sa don amfanin mutane. Dan ta hanyar kirgen wata ne za a gane yau wane watan sa 4, wane watan sa 5, wane watan sa 6, wane wata 12 shekara kenan. Yau wani ɗan shekara 8 ne ko ɗan shekara 8 ko ɗan shekara ba dan watanni da ba za a gane wannan. Ta hanyar watanni ne za su yi yarjejeniya ta bashi, ga bashi na baka naira kaza bisa ga cewa za ka biya ni nan da kaza ga watan kaza. Sai ya biyar da watan Shawwal ko 25 ga watan Zulqa'da ko Al-Muharram ko Rajab ko wani wata makamancin. Mawaqitu lin-nas, cikin mu'amaloli na mutane, ga abin da ya shafi ibada, ga abin da ya shafi mu'amala, duk an sanya musu wannan. Ta hanyar fitowar wata ne mace idan mijinta wato ya mutu za a ce ta wata 4 da kwana 10, ya tarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, wata 4 da kwana 10. Kaga in ba dan fitowar wata ɗin ba, ba za a gane yau wata 4 da kwana 10. Domin ta hanyar haka ne ake gane lissafin kwanaki har a je da wata kuma a san da za a je da shekaru. Mawaqitu lin-nas wal hajji, kuma ta hanyar watanni da ake gane lokacin aikin hajji, inda za mu karanta a cikin gaba al-hajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna al-hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil Hajj. Ta hanyar fitowar wata ne ake gane. Ta hanyar fitowar wata ne za a gane to wanda ɗin nan da mijinta ya sake ta, ga shi ko kuma yarinya karama ba ta fara al'ada ba, ko kuma a ta kai shekarun da ta daina al'ada, yanzu watan ta 3, shi ke mun ta kammala ita ke. Gane ku? Wallahi ya isna min al-mahid min nisaikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhurin wallahi lam yahidna. Dukan su ta wata 3. Ina dan fitowar wata gaba da kuma wata. Shi ne mutum ta fata masa wannan yasa ya zama ƙarami, daga baya ya zama babba, daga baya ya zama ƙarami. Ku gane hikimar da suka aka samu watanni shi ne wannan. Me yasa ya zama ƙarami, me yasa ya zama babba, sai me yasa ka zo ƙarami, me yasa kuma zama babba, wannan yasa daga baya sai kai rauni. A wannan sunnatu Allah ta'ala fil hayati. Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa Shayba yakhluqu ma yasha'u wa huwa al-alim al-qadir. Ba haka ba ne ba, kowa da ɗan ƙanƙani ne yana cikin rauni, sai dai ƙarfi, daga baya sai koma rauni. Shi ne ya haka. للدلالة على أنه خلق من خلق الله لا يستحق العبادة. لأن cewa halitta ne cikin halittu ya ta'assar bi mururi al-ayyam wal layali, yakan tasirantu ta hanyar wucewar yau da gobe. To tun da ko haka ne, a cikin cancanta ya zama abin bauta ba ga waɗanda suke so. قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها. Amsa dangane da wancan abin da ya faru na hadisin Bara ibn Azib wanda Bukhari da Muslim suka rawaito.
Da mutanen Madina in sun dawo daga aikin hajji ba sa shiga gida ta ƙofa sai su shiga ta baya. Sai Allah ce wa laysa albirru, ba ya daga cikin aikin da'a, fi an ta'tu buyuta min zuhuriha, ku ce za ku zo wa gidaje ta bayan gida. Walakin albirra man ittaqa, in kuna son aikin da'a a samu yin da yake. To wannan shine aikin da'a. Wannan ko an riga an yi bayani kuma ayar da muka karanta shekarun jiya, walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa ata al-mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn as-sabil wa sa'ilin fi ar-riqab wa aqama as-salata wa ata az-zakata wal mufina bi ahdihim idha ahadu was-sabirina fil ba'sa'i wad-dharra wa hina al-ba's ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Sai aka walakin albirra man amana har aka zo ulaika humul muttaqun. Anan abin ya ce walakin albirra man ittaqa. Wato da kuma kullu a nan wurin dunkule, a kan wurin a wawware, ma'ana tun da an yi bayani ta baya kuma sai an yi bayani a nan wurin baya zama ne walakin albirra man ittaqa. Bar an yi farin din kuma abin da yake. Wa atu buyuta min abwabiha, ku rinka shigowa gida ta ƙofa, kar ku je wa gida ta bayan gida. Ko zuwa ta bayan gida akwai gaskiya a ciki? In dai akwai gaskiya ba sai ka shigo ta ƙofa ba. Wa atu buyuta min abwabiha, ku shigo wa gidaje ta kofofin su. Wattaqullah, ku tsoraci Allah subhanahu wa ta'ala wajen yin abin da yake da barin abin da yake kan ku yi. La'allakum tuflihun, dan ku zanto cikin waɗanda za su rabauta. Dan muku lura wajen da laysa albirru bi an ta'ti biyuta, kaga laysa dai fi'il madi ne naqis, wanda albirru ya zama shine ismu laysa. An ta'ti biyuta da za a ce, amma sai aka fara fa amfanin fatin tawkidi da ake yi ne irin wannan tarkibi. Dan za ka iya cewa laysa zaidun qa'iman, sai kuma ka ce laysa zaidun fi qa'imin. Wannan ya fi ƙarfin ma'ana saboda wannan ba. Laysa albirru an ta'ti buyuta min zuhuri, inda an ce haka ma larabcin yayi, amma wa laysa albirru fi an ta'ti buyut ƙarfin ma'ana yake. Duk inda ko ga wannan tarkibin su ɗauka ka'ida ce ƙarfin ma'ana yake. Sai Allah ya
وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا، إن الله لا يحب المعتدين. واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم، والفتنة أشد من القتل، ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه، فإن قاتلوكم فاقتلوهم، كذلك جزاء الكافرين. فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم.
Wa qatilu fi sabilillah, ku yi yaƙi don saboda yaɗa kalmar Allah a doron dan saboda ku rage yawan adadin masu ɓarna, ku yawaita adadi na masu ayyukan ɗa'a, ku rage zalunci don ku yaɗa adalci a ban. Manufar yaƙi na musulunci, manufar jihadi na musulunci, ba wai kawai ɗan a karkace kafirai ba ne ba, ya zanto cewa musuluncin ba ƙaruwa ba, a'a, so ake a faɗaɗa daular musulunci, adadin masu la ilaha illallah ya yawaita, adadin masu adalci ya yawaita, a rage yawan kafirai, a rage yawan azzalumai. Shi yasa manufar ba wai kisan su ba ne manufar, dan da manufar shine kisan su da sai a ce a yaƙe su ba sai an musu wa'azi ba. Amma sai ya kasance sai an yi wa'azi, sai an faɗakar, sai an yi kaza, sannan in sun ƙi maganar yaƙi suke so. Ina ba ta fahimci. Wa qatilu fi sabilillah, yaƙi don ɗaukaka kalmar Allah, ba don zalunci ba, ba don faɗaɗa daular ƙasar ku ba, ba don kare kabila ba, ba don kare wani yare ba, ba don ɗaukaka wata tuta ba wadda ba tutar musulunci. Wa za su yaƙa? Allazina yuqatiluna, waɗanda suke yaƙar. To menene ma'anar waɗanda suke yaƙar? Anan wajen malamai sai suka ce wannan aya mai soka ce, domin ayar tana magana akan mu yaƙi waɗanda suke yaƙar mu ne kaɗai.
Waɗanda ba sa yaƙar mu ba, ba za mu yaƙe su ba. Amma ga can suratul Tauba tana cewa wa qatilul mushrikeena kaffatan kama yuqatilunakum kaffa wa alamu anna Allaha ma'al muttaqin. Kuma tana cewa fa idza insalakha al-ashhuru al-hurum faqatilu al-mushrikeena haythu wajadtumuhum wa khudhuhum wahsuruhum wa qa'udu lahum kull marsad fa in tabu wa aqamu as-salata wa atu az-zakata fa khallu sabilahum inna Allaha ghafurur rahim. Wa'annan ayoyi kuma ayoyi ko sawa'un ya yaƙe ko bai yaƙe ba, wannan kuma ta ce ko yaƙi waɗanda suke yaƙar. Shi ka ce Ibn al-Ghazali ce wannan kan an shafe ta. Wa ya shafe ta? Ita hukunta ta idan salakal ashhur al-hurum faqatul mushrikeena fi sabilillah. Sai ya yaƙe su duk inda kuma same su. Sawa'un sun yaƙe su sai yaƙe su. Suka ce ta shafe ta. Ibn kuma da suka ce a wannan aya tana nan hukuncin da ba ta fito ba. Amma ya rage maka fahimci ma'anarta. Wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum, ko yaƙi waɗanda suke yaƙar. Sai waɗanda suka ce ma'anar ta shine babu wasu. Ma'ana kamar ana so a ce da ku ne, ai kafirai su suka fara yaƙar ku, suka kore ku daga Makka, suka tilasta ku zuwa hijira Madina. Irin waɗanda haka ɗabi'ar su take, to ya kamata ku yaƙe su. Kamar ana tunatar da su cewa yaƙin su da kuke yi ba zalunci ba ne, ne da martani ne, don su ne suka fara yaƙar. Ka'idar su yi adawa da ku, su cutar da su, ko su tsokane su, ko su nemi faɗa da su. Lokacin da ku kuke yi ramuwa kuke, ba azzalumi ba ne. Dan ɗabi'ar su ne su yaƙe ba sa tsamo ko alama la yarquduna fi mu'minin illan wala dhimma. Ba sa saurara wa mu'mini, ba sa kiyaye masa dangantaka ta jini, ba sa kiyaye masa martaba ta alƙawari. Wai dan kun yi alƙawari da shi cewa wai za su tsare ko sadaki, wai ba za su cuce ka ba, ƙarya suke, haka Allah yake. Iya cikin sa baka in dai kafirai ne. Wai ku yi alƙawari da kai ba za su cuce ka ba tun da gidan ku ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya, ƙarya suke, sai dai in ba su zo neman ba. In ko har kun samu dama ku za su in yastafukum yakunu lakum a'da'a wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bis-su' wa waddu law takfurun. Shi ne kullum za su da in wani tsokana, in ban da rashin mutunci, in ban da ganin kan ƙasa na lafiya, in ban da ganin kaza, in ban da ganin kaza, mene ne a cikin mutum Ramadan ya fitar ma shi ke nan gwamnatin tarayya da ya sa a zo a gaisa a zo a ba ku wannan kyau a Najeriya. Kana cin mutunci ne gwamnati. Wani ɗan uwa gudu yana ce da ƙarfi ya ce ya karanta a jaridar Buddha ta ranar Asabar. Wani arne ya ɗauki hoton mata da suka fara zuwa daga ko'ina na duniya waɗanda wasu ya gasa ta zaɓen su mai kyau ya buga su yake cewa to kun ga kyawawan matan da musulmi suke mana bakin ciki sun gani a Najeriya. Ni ko ina ba da tabbas ɗin cewa ko annabin su ya fito daga kabarin in yi lokacin sai ya taɓa su. In girman Allah wannan ba su ne faɗa ba ce ba neman taɓa da lafiya ba ne ba. Ba cin mutunci ba ne ba yanzu ina amfanin ma'aikacin tsaro inda a kan wancan ba. Yayin rubutu a cikin jarida irin wannan jaridar da ba wai a Najeriya ba kaɗai intanet take shiga ko ina a yaɗa ta a duniya. Amma dukkan waɗannan inda musulmi ya yi rabin wannan sai musulmi ba su musulmi. In musulmi ya kasa na wannan abu sai musulmi ba su musulmi. Duk rikicin da suka a Najeriya wani guda ɗaya ne wanda musulmi suka fara ɗauki wanda ba musulmi. Guda ɗaya ne. Duk waɗanda suka zalunci mutane ko a tafa a ƙauye ko a dangan kasa ba duk an kama su ba, ba ga an yi hukunci ba, wa aka ga kira hukunci ko hukunci ba, in dukkan wa aka sace ko dole ko aka sace. Yin ko da amma wannan in su suna da laifi, mu muna ba mu laifi. Yanzu mu musulmai ba mu da kimar da shugabannin za su je su ba su je in dai kai kana son ka zarce ko mu kana son ƙuri'ar mu kuma ta zama ɗan Najeriya ne ba za a wannan abin ba a Najeriya gaba ɗaya. Don mu musulmi na da ƴanci yin ka cin mutunci mu ne ba a rasa mutunci ne ne. To amma ya yi ba wani sarki da yake, ba wani gwamna da yake, ba wani minista da yake, ba wani malami da yake. Ni wallahi sarakuna ko ku kaɗai daga cikin sarakunan arwali ne, saboda kimar su, saboda darajar su, saboda albarka da ya bai wa gidajen su tuntuni, wallahi su uku kaɗai sai suka tashi suka je suka kawo da abin ya wani wallahi na haka malamin mu akwai manyan manya da ake girma su, ake ganin su da kima, a wani lokacin ake jin tsoron su da ake jin tsoron Allah. Su tashi su je su je suna neman a wani ba su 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 yadda ai wannan ba, yin wannan cin mutunci mu ne mu musulmi, musamman a cikin wannan wata mai alfarma. Wata ƙungiyar addini ce ko taron yan jaridu su faɗa wata ƙungiyar addinin musulunci da su kira taron yan jaridu Ko a matsayin na rashin jihar Borno da ƙalubalanci wannan abin, a buga a Disney, a buga a Weekend Trust, a buga da a Daily Trust, a buga a dukkan wata jarida mai fitowa. A ga muryar musulmi cewa bai yarda ba. لقد أسمعت لو ناديت فيه ولكن لا حياة لمن تنادي ولو نارا نفخت بها أضاءت ولكن أنت تنفخ في رماد. لقد أسمعت لو ناديت حيا يا ميري كلا لا يا أنت amma kuma kai kira wanda ba mai rai ba zai amsa maka. Ga a cikin wuta ko busa, ga wuta ta tashi, amma busa take cikin toki ko wuta ba ta. وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. Ma'ana ayar tana zabarar da wanda ya kashe kawai. Waɗansu malamai suka ce a'a, wannan mataki na biyu ne na jihadi, domin saboda nauyin jihadi ba a san in tashi ba kai wa ɗaya lokaci sai aka bi mataki mataki. Mataki na farko, uzuri lil ladina yuqatiluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir alladhina ukhriju min diyarihim bighayri haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah. Allah madaukakin sarki sai an yi izini ga waɗanda aka zalunta cewa ba an zalunce su, an yi izini a gare su sai su kare kawo musu. Kaga nan izini aka yi, ba ce ba ku yaƙi sai aka ce an yi izini, da ana hana ku amma yanzu an yi izini. Mataki na farko kenan na jihadi. Sai mataki na biyu, wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wa la ta'tadu. In kun tashi a ƙasar ku yaƙi kowa sai wanda ke yaƙar ku, wanda bai yaƙi ku ba ku ƙyale shi. Sai aka zo mataki na uku na ƙarshe, fa idan sarqa al-ashhur al-hurum faqatilu al-mushrikeena haythu wajadtumuhum wa khuduhum wahsuruhum wa qulu lahum kull masjid. Wani mataki na ƙarshe na faɗin da jihadi cewa ya zama wajibi. Tare da an ce ku yaƙi wanda suke yaƙar ku, sai Allah ce wala ta'tadu. Ina son dukkan musulmi ya adalci, wanda ma ba musulmi ba wanda ke da adalci ya kalli nasoshin da za mu karanta yanzu, aya ta Qur'ani da kuma hadisin manzon Allah, ya ga cewa menene ta'addanci a cikin musulunci. Allah ke wala ta'tadu, kar ku ƙetare iyaka. Inna Allah la yuhibbul mu'tadin, Allah baya son masu ƙetare iyaka. Wanda a cikin arna suke, a cikin musulmai suke, in dai ta'adda ne Allah baya son su. Sai manzon Allah ya fassara mana su wane ne masu yin ta'addanci a cikin jihadi. Wanda ya je kashe mace a cikin ina yaƙin musulunci, ko da arna ce ya kashe cikin ta mutum ya yi ta'addanci, wanda ya kashe tsoho ya yi ta'addanci, wanda ya kashe yaro ƙarami wanda bai balaga ba ya yi ta'addanci, wanda bayan ya kashe gawa sai ya kasanta ta sun yi ta'addanci. Duk alaƙukan na jihadin musulunci waɗannan ababen an haramta su. Domin yin ta'addanci a ciki, me ta'addanci a cikin musulunci da kullum sai cewa musulmi an ta'addanci. Ga shi Allah ce wala ta'tadu. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga Abdullahi dan Umar, ya ce wujidat imra'atun maqtulatan fi ba'd maghazi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya je yaki, an dole yaki tsakanin musulmai da kafirai. Bayan wutar yaki, bayan ƙurar yaki ta lafa, ya ga wata mace wanda ba musulma ba matacciya. Manzo aka ja ta faɗa manzo Allah ga fa an kashe wata mace. Abdullahi dan Umar ya ce fa naha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an qatl nisa'i wa sibyan. In daga nan manzo Allah ta sake kashe mace a wurin yaki, kar a sake kashe yara a wurin yaki. Ka duba wani musulun wani addini ne kare yancin mace ke. Wannan matar da manzo Allah ce kar a kashe ta, musulma ce ko arniya ce? Amma manzo Allah ce kar a kashe ta. Ina da musulmi da yancin mata ce. Ko kuma su kuma yancin mata suna su mutu da su. Ga shi dai kafin a zo a ce ga asusun kula da yara ƙanana ni da yake cikin dole manzo Allah ta kar a kashe yaro. Wannan hadisi kuma da cikin Bukhari. Wani hadisi ne da cikin Muslim daga Buraida, manzon Allah ce ughzu bismillah fi sabilillah. In za ku tafi yaki, ku tafi da sunan Allah, kuna masu neman taimako da sunan Allah, kuna mai roƙa, kuna masu roƙon Allah tare da yin tawassuli da sunansa. Fi sabilillah, kuma ku yaƙin dan Allah, ba dan kawo ko ba dan kuɗi ba, ba dan ganima ba. Faqtulu man kafara billahi, ku yaƙi wanda ya kafirce wa Allah. Ughzu, ni yaƙi, wala tadullu, kar ku tafi dukiyar ganima kafin araba, wala tadbiru, kar ku yaudari abokin adawa. Mutum zo zo za a buga kafin yaƙi, a yi yarjejeniya nan da wata 5 ba za mu ƙara yaƙan juna ba. Ya fice bayan wata 2 da wannan yarjejeniya, ku je ku yaƙi shi, za mu ku.
Wanda duk ya haka sai an daga masa tuta ranar tashin kiyama, dan manzo Allah ce li kulli ghadin liwa'un yawm al-qiyamah wa yuqalu hadhihi shajaratu fulan. Sai an ɗaga masa tuta ta shi a ce ga kowane mai gari mai Allah yana da tuta da an ɗaga masa ta kowa ya gani. Amfanin ɗaga masa tuta dan kowa, duk wanda ya tuta ya zo sai ga waya ga cikin tuta, sai a ga yawan gari da yawa mai kan tuna da ko da ko waɗanda ba musulmi ba ko yarda, ko da kirista ko yarda, ko da yahudu ko yarda, ko da ba yahudu ko yarda. Li kulli jabir liwa yawm al-qiyamah. Wa la tumathilu, kar ku da ku da gawa. Wa la taqtulu walida, kar ku kashe yaro ƙarami. Shi ne ma'anar wala ta'tadu. Inna Allah la yuhibbu al-mu'tadin. Ubangiji ta'ala baya son ƴan ta'adda. Abdullahi da Abu ce ma'anar wala ta'tadu ay la taqtulu an-nisaa was-sibyana wa shaykh al-kabir wa la man alqa salama wa kaffa yadahu. Kar ku za ku yaƙi mata, kar ku za ku yaƙi yara, kar ku za ku yaƙi dattijai wani su manyanta. Haka dukkan mutumin da ya nemi sulhu ana cikin yaƙi sai ɗaga hannu ya ce ya yi shahada, kar ku yaƙe shi. Wa kaffa yadahu, ya kame hannunsa bai yaƙe ku ba. Fa idza fa'altum faqad i'tadaytum. In har kuka kowane ɗaya daga cikin wani kun yi ta'addanci. Wato kenan kaga fahimtar musulunci ta hanyar ayoyi da hadisan manzon Allah shine hakikalin da ake buƙata, ba fahimtar musulunci ta hanyar kuskuren wani musulmi ba. Da yawa daga cikin wanda ba musulmi ba, in suna son su yi wa musulunci hukunci da cewa nagartaccen addini dai ko ba nagartacce ba ne, sai su kalli aikin wani musulmi guda ɗaya. In ya yi kuskure, su jingina musulunci. A wannan kuma ba daidai ba ne, ba adalci ba ne ba. Sai ka kalli littafinsa da ya yi imani da shi, shi musulmi. Littafin sa ya goyi bayan kuskurensa, in sata maka, Qur'ani ya goyi bayan sata. In yaudara ka yi, Qur'ani da hadisi sun goyi bayan yaudara. Ko ha'inci ya maka, Qur'ani da hadisi sun goyi bayan ha'inci. Dukkan abin da yake na ba daidai ba, sai ka duba a koyarwar littafin su, shi musulmin nan da ya imani da shi, yaya abin yake. To da shi ne sai ka hukunci kan addini. Amma kar ya zanto aikin wani musulmi guda ɗaya ya hana ka fita kalmar shahada da an ce da ka ce ya zama ga yadda yake. Ma'ana dai ya zama tare da littafin ba, koyarwar ba, Qur'ani ba, hadisi ba. Dan kuma in za a muku hukunci da wannan abubuwa da dama da kuke a matsayin ku ne da ba musulmi ba, ina inda aka faɗa cikin littafin ku cewa ku kawo aya guda ɗaya a cikin littafin da kuke littafin mai tsarki da sai izinin a yi zina ko a sha giya. Ko ɗaya ba. Ku kawo littafin aya guda ɗaya a cikin littafin da take da suka tafi tsirara. Ko ɗaya ba. To shi ke kuma wannan sai wani ya zagi littafin ku cewa ya ba da izini a yi zina, ya ba da izini a sha giya, ya ba da izini a yi kaza. In yi haka ya ku ce kuma da muku adalci ba. To don me ku za ku zagi musulunci saboda aikin wani musulmi wanda yake yayi ba daidai ba? Ina fatan kuna fahimta. Kuma da yawa irin waɗannan bayanai yana da kyau musulmai da rinka fahimtar su lokacin da ake karatu. Don mutum yake samu kansa a cikin lokaci wanda yake aiki, sawa'in yana aikin ɗan sanda ko yana aikin soja ko wata babban ma'aikata a gwamnatin tarayya, ba shi musulmi ko waɗanda ba musulmi ne su sa shi a matsatsi, su tuhumce shi yana ƙoƙarin ya kare kansa ya kasa saboda ba ya zuwa makaranta. Yi ta ƙoƙari sai kullum su mai da shi a matsayin mai kare kai dai baya iya kai hari. Sai a ce kun yi kaza, kun yi kaza, sai ya tambayi malam. Wai an ce fa addini ya yi kaza, ya kaza, me ya bayani? Sai malam ya faɗa masa. In ya je ya ba da amsa wannan gobe sai su jefa masa ita. Kuma sai ya koma ya tambayi malam. Ba da abin da zai kare kansa. A madadin ya kai hari sai a mai da shi ya zama mai kare kai. Daga lokacin da soja zanto kare kai yake ba hari yake kawo ba, an zama su da yake. Su za su halartar makaranta za su sa mu fahimci waɗannan nasoshi, musamman a daidai wannan lokaci da ake yaɗa zargi da tuhuma ga musulunci da musulmai, don mu ga ina ne inda za mu ce eh, ga abin da musulunci yake, ina ne ka saurari wasu musulmi ce eh, waɗannan duka musulmi ne, amma wuri kaza sun yi kuskure, abin da suka ya saba koyarwar Qur'ani ko ya saba koyarwar hadisi. Wannan ko baya sa hukunta addinin gaba ɗaya da laifin wani mutum guda ɗaya ko biyu ko uku wanda suke da nisa da addini. وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. واقتلوهم حيث ثقفتموهم، ku yaƙe su duk inda kuka same su. Wa akhrijuhum min haythu akhrajukum, ku kore su, ku fitar da su daga gidajensu irin yadda kuma kuka fitar da su daga gidajenku. Wal fitnatu ashaddu min al-qatl. Wal fitnatu, kafirci da suke kai, ashaddu min al-qatl, shi Shine abu mafi tsanani sama da kisa. In kun yaƙe su, za a iya tuhumar ku cewa kun karkashe su, amma kar su manta, in har kisa laifi ne, kafin cewa Allah ya ta kisa zama laifi. Saboda haka abin da ya halatta a yaƙe su shine kafircin da suke, inda sun suka kalmar shahada daga a yaƙe su. Shine ma'anar wal fitnatu ashaddu min al-qatl. Wa la tuqatiluhum inda al-masjid al-haram, kada ku yaƙe su a wurin masallaci mai alfarma na cikin garin Makka, hatta yuqatilukum fihi, har sai in sun yaƙe ku a ciki. Wato wannan aya tana nuna haramcin yin yaƙi a cikin garin Makka sai fa in kafirai sun fara yaƙar ku. Fa in qataluukum faqtuluhum, in har suka fara yaƙar ku, duba da cewa ko an hana ku yaƙi a wurin da suka ce bari ku ribaci wannan damar ku yaƙe ku, to kuma faqtuluhum. Kazalika jazaa'ul kafirin, kamar haka ne hukuncin kafirai yake. Fa in intahu, in suka daina abin da suke na kafirci, suka daina abin da suke na cin zali, suka daina abin da suke na tsokanar faɗa, fa inna Allah ghafurur rahim. Ubangiji ta'ala mai gafara ne dangane da abin da suke baya, Ubangiji ta'ala mai jin kai ne, duk ba za ku yake su.
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله، فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين.
Wa qatiluhum, ku yaƙe su, hatta la takuna fitnatun, har yanzu ba a samu fitina ba a baki. Inda ake nufi da fitina a cikin wannan ayar kafirci. Ku yaƙe su har yanzu ba a samu kafirci ba a baki. Yanzu to tsantsar tauhidi ake a baki. Har yanzu ba a samu zalunci ba bi kulli nau'in min anwa'ihi, bi kulli shaklin min ashkalihi. Yanzu to adalci kaɗai ake a baki. Hatta la takuna fitna wa yakuna ad-dinu lillah, addini gaba ɗaya zanto na Allah ne. Fa in tahaw, in suka daina yaƙar ku, to fala udwana, sa'ilan nan babu ƙetare iyaka kuma akan kowa. Fa in tahaw, in suka yi kalmar shahada ko suka daina yaƙar ku, fala udwana, to babu ta'addanci akan kowa, babu wanda za a ƙetare wa iyaka illa ala zalimin, sai zalimi. Ma'ana kar mutum ya ɗauka cewa kuma dan ya yi kalmar shahada ya shigo musulunci, inda an hana a yaƙe shi a zubar da jininsa, to kuma idan ya shigo musulunci akwai ladubba da zai lalace su, domin idan yawa in ta'addanci ya kusa shi ma za a kashe shi. Shi ne fahimta ta fala udwana, kuma ba za a sake ƙetarwa mutum iyaka ba in ya shiga musulunci illa ala zalimi, ko bayan zalimi. In ya ɗauki dukiyar wani, to shi ma za a tsere masa jini. In yi nufi da makami, za a yanke hannun dama da kuma hagu, za a kuma ko a kaza ko a kaza, kamar yadda Allah ya yi bayani cikin suratul Ma'ida. Shi ne fala udwana illa ala zalimi. Wala
الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص، فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم، واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين.
Ubangiji ce a shahrul haram bi shahril haram, wata mai alfarma a iya ramuwa da shi ga wata mai alfarma ɗan uwansa. An haramta musulmi yaƙi a cikin waɗansu watanni sanannu. Waɗannan watanni su ne Zulqa'ida da Zulhijja da Al-Muharram ko kuma wata Rajab. Domin wani lokaci kafirai suka ce bari tun da an hana su yaƙi a waɗannan watanni, bari mu je mu kai musu hari mu yaƙe su. Yau Ubangiji ta ta'ala ya ce asharul haram bi shahril haram, duk wanda ke zai ƙetare muku alfarma cikin wata mai alfarma, to kuma zai ku rama a cikin wata mai alfarma. Wal hurumatu qisas, a cikin watanni akwai qisasi, akwai ramuwa, wanda kun sun ƙetare iyakar ku a cikin wata mai alfarma, kuma ku tsallaka tasu iyakar. Inda haka da kai ku riba sai ku duk shekara watanni uku ko huɗu ku ta kisan, don kun san ba za su ɗauki matakin ramuwa ba. Amma yanzu su fahimta cewa ku fara kai musu hari ne an hana, amma in sun kawo ya halatta ku kare ku, ya halatta ku biyar da nasu. Shi ne ma'ana wal hurumatu qisas, fa man i'tada alaykum fa'tadu alayhi bi mithli ma i'tada alaykum. Wanda duk ya tsallaka muku iyaka, kuma ku tsallaka masa iyaka gwargwadon da ya ƙetaro ta. An fahimta ku? Ma'ana kare sai zai ribaci wannan lokaci dan ya zalunce ku, dan ya muku ba daidai ba. Wattaqullaha, ku tsoraci Allah ta'ala, wa alamu anna Allah ma'al muttaqin, ku sani Allah ta'ala ma'al muttaqin yana tare da masu takawa.
وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين.
Wa anfiqu fi sabilillah, ku ciyar da dukiyoyin ku fi sabilillah domin taimaka ma addinin Allah, domin yaɗa kalmar Allah, domin yaɗa kalmar musulunci. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kar ku jefa kawunan ku zuwa ga halaka. To me ake nufi da jefa kai zuwa ga halaka? Wato jefa kai zuwa ga halaka shine yin ruwa, rashin kashe kuɗi don sai da addinin musulunci gaba. Domin hadisi ya tabbata daga Abi Imran at-Tujaybi, Abu Imran at-Tujaybi yake cewa kunna bil Qustantiniya wa ala ahli Misr Uqba bin Amir al-Juhani. Mun kasance a garin al-Qustantiniya kan ƙasar Rumawa ne. A lokacin wanda yake shugaban musulmi ko gwamnan musulmi a ƙasar Misra, a ƙasar Egypt, shine Uqba ibn Amir al-Juhani, sahibu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai cikin sahabban manzon Allah. Wa ala ahli Sham Fudala ibn Ubayd, sahibu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A lokacin kuma wanda yake gwamna a ƙasar Sham shine Fudala ibn Ubayd, shi ma dai sahabin manzon Allah. Yace fa kharaja min al-madinati saffun azim min ar-rum. Shi ya da yawa ya kusanci ne a ba su da ya ce kawai sai ga wani sahu mai yawa na adadin mayaka cikin Romawa sun fito daga cikin garin wannan, daga wannan birni na Constantine. Qala, ya ce wa safafna saffan aziman min al-muslimin, mu musulmai sai muke sahu mai tsawo don fuskantar su. Lokacin da muke wannan tsawo mai don fuskantar su, fa amala rajulun min al-muslimin ala saff al, sai wani barde cikin baradan musulmai shi kadai ya fita daga cikin sahu ya kuma daga cikin Romawa ko shi kadai ya kai musu hari hatta da kala fihim, har ya shiga cikin su, da ya shiga cikin su ya kai farmaki, ya kai farmaki, sun na arza da yana musu binan, sannan ya juyo ya sake dawo. Wato irin baradan nan da za a so sama faɗa a cikin da abin nan a baiwa sauran kwarin gwiwa. Fasahan nasu, sai mutane suka yi raki da katuwar murya, wa qalu, suka ce subhanallahi alqa bi yadihi ila tahluk. Subhanallah, ya jefa kansa halaka. Ga shi ko Allah ce wala tulqu bi aydikum ila tahluk, kar ku jefa kanku cikin halaka. Yaya mutum ɗaya ya jefa kansa cikin dukkan mutane in zai je zuwa ga halaka? Haka suka fahimci ayar su. Subhanallah alqa bi yadihi ila tahluk. فقام أبو أيوب الأنصاري، في أبو أيوب الأنصاري يتاتي صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم في cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi وسلم، فقال يا أيها الناس، يا mutane, إنكم تتأولون هذه الآية على هذا التأويل. Ina jin ku yaso da dama kuna fassara wannan aya a irin wannan fassara. Wa inna ma unzilat hadhihi al-ayatu fina ma'ashara al-ansar. Ita ko wannan aya mu mutanen Madina mu aka saukar da ita. Inna lamma a'azza Allah dinahu wa kasara nasirihi ko wa kasara nasirihi, lokacin da Ubangiji ta'ala ya ɗaukaka addininsa ya yawaita masu taimakon addinin, qulna, sai muka ce fi ma bainana, a cikin kanin mu, ba'duna li ba'd, sashi na magana da sashi mu ɗin Madina wanda muka kashe kuɗi muka taimaki musulunci, sai muka da muke muke magana sirran, muke gana a juna a sirrance kamar Rasulullahi manzon Allah bai sani. Muka ce ne inna amwalana qad dukiyoyi mu da yawa su da wancan Uhudu da kuke su kan da wasu da wasu su muka ce dukiyoyi mu da yawa. Falau anna aqamna fiha, yanzu kuma sai mu dakata yanzu mu dan gyaggyara abin da ya tafi dukiyar ɗan kasuwa yayi, manomi yayi, mu matse bakin aljihu da dina cewa mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza. Wa aslahna ma ba'a minha, mu cike gurbin da muka rasa da dukiyar mu wanda ma take wajen ginin masallaci ko islamiyya ko gidan marayu ko jihadi ko yaɗa kalmar Allah. Mu zo kuma yanzu mu raya dukiyar da mu farfaɗo da ita. Wa anzalallahu fi kitabihi yaruddu alaina ma hamanna bihi. Sai Allah ya saukar da wannan aya cikin littafinsa yana mayar mana da martani dangane da wannan niyyar da muka nufaci. Fa qala, ya ce da mu wa anfiqu fi sabilillah, ku ci gaba da ciyar da dukiya don yaɗa kalmar Allah, wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kar ku jefa kanku zuwa ga halaka.
Ma'ana yanzu matse bakin aljihu, a ce ana neman taimakon musulunci ka matse bakin aljihu, ka yi ne ka je ka ba. Kana da ƙarfin da za ka ba da ₦1000, sai ka ba da ₦10. Kana da ƙarfin da za ka ba da ₦100, ba abin da yake yake ba kuma sun ka bayar ba, sai ka kana ba mutane da ₦5 canjin goro irin goro na tsara. Ma'ana kai zai so ka ba da ka zai so ka ba da. Wallahi duk mai iko ya ce da ₦1000 ba tare da ya cuci komai cikin dukiyarsa ba, ya rage ya kara da kuma naira 10 ko ₦20, wallahi billahi ya cuci kansa. Aljabi ya bi fi kuma da ya su waɗanda sun kashe ne da yawa suka ce bari mu da haka ta don mu ɗan gyara, aka ce su ci gaba su za su sa sai ka ban kashe komai ba, sai ba kai komai ba. Sai a tayar da masallaci da ta gina, a tayar da islamiyya da ta gina, mun ɗauki nan da yawa sun tura kan dutsen gora ko kan wani gari ko wani ƙauye inda zai je karantar da musulmi, inda zai je kira waɗanda ba musulmi ba musulunci, mun sake yi. Amma waɗansu ayyuka waɗanda ba su ya kamata ba sai mu kai da ne a kai. Gaisuwar kusan da wani wasu ce wasu ce, wannan shi ne abin da ke gaban mu. Mota, canjin riga, takalmi, hula, shi ke nan abin da yake gaban mu. Amma ya za a yi yaɗa kalmar Allah wanda ba musulmi bai shi musulunci? Ya za mu yi musulmin da ya musulunta ya ƙara fahimtar addinin yadda ya dace? Ya za mu kashe dukiyar mu ta wannan hanyar? Ni ba ɗaukar nauyin ɗalibai su je su yi karatu, ni ba kaza, ni ba kaza, ni ba kaza. Shi kan ba mu ya komai. Sai ɗan kaɗan daga cikin masu yin cikin mu. In an samu mutum ɗaya a gari, duk abin da ya taso sai a ce a je wurin, duk abin da ya taso a je wurin, a ga dai bishiyar nan. Ko kuma alal akalli yana da dai hudud na abin da zai iya. Yanzu duk abin da ya taso a gari sai a je wajen mutane, a je wajen wani, a je wajen wani, a je wajen Tijjani Bala, a je wajen wani. Da kai mutu dai mutane waɗanda suke kamar da abin da ta ayyamu ma'adudat, wannan rijalun ma'adudat ne. Kai mutu haka ana ƙirga su da yatsun wani rubutu yatsa ɗaya bayan sun yawa su kai yatsa ɗaya da rabin yatsa ba. Duk ina sauran mutane. Akwai buƙatar taimaka addinin musulunci da dukiyoyi. Wa anfiqu fi sabilillah wa la tulqu bi aydikum ila tahlukah. Kowa a nan gurin hakkin na kan mu duka ne wannan. Kowa hakkin na kan. Kar ka ɗauka cewa wannan zai sai mai kuɗi wani, sai attajiri wani, sai minista wani. Wannan nauyin yana kai su da yawa saboda sun fi kuɗi da yawa. Ke kuma da kike da kaɗan kai ma daidai na ki yi da kai. Ke ma da kike da kaɗan ke ma daidai na ki yi da kai. Tun daga mai zoɓo rodo har mai abincin sayarwa har kowa na kansa. Wallahi tallahi ba kuna yin dace ba a duk wata ku ɗauki cikin ku kin san rauni me kika taɓa ba da wani musulunci? Ki je ki ga wata wanda take addinin da ba naki ba a gindin titi tana so ya doya da kai tana sayarwa a duk sati ne take cewa ɗakin ibada nata dan taimakon addinin ta ke kuma na zuwa ke kawo masallaci da taimakon addinin. Wa anfiqu fi sabilillah. ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا بإحسان منا إن الله يحب المحسنين. Ubangiji ta'ala yana son masu ihsani. Yi ihsani don Allah yana son masu ihsani. Inna Allah ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. Allah yana son masu takawa, yana tare da su, sannan kuma yana tare da waɗanda suke masu ihsani. Allah ya sa mu cikin masu ihsani.
وأتموا الحج والعمرة لله، فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي، ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله، فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك، فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي، فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج وسبعة إذا رجعتم، تلك عشرة كاملة، ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام. واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب.
Wa atimmu al-hajj wal umrata lillah. Wa atimmu al-hajj, ku cika aikin haji, wal umrata, kuma ku cika ibadodin da ke cikin umra, lillahi, don Allah shi kaɗai. Kuna masu neman yardarsa, kuna masu neman ladansa, ba don gasa ba, ba don yi wa juna alfahari ba. Imam Ibn Jarir Tabari ya rawaito magana daga Abdullah bin Abbas don fassara wannan aya. Yace man ahrama bi hajjin aw bi umratin, dukkan wanda ya kulla niyya ta aikin haji ko umra, wa laysa lahu an yuhilla hatta yutimmaha, bai dace a gare shi ba ya ce zai warware niyya ta umra ko aikin haji bayan yayi ihrami har sai ya cika. Da su ake waɗanda sun riga sun kulla ihrami. Atimmu alhajja wa atimmu al-umrata liman lillah. Cika aikin haji ku cika umra in dai har kun riga kun kulla niyya daga miƙati. Yace tamamul hajji yawmun nahr, cika aikin haji ko yana faruwa ne a ranar babbar sallah. Idza rama jamratul aqaba, idan mun yi je da jamratul aqaba, wa zara al-baita, ya ziyarci ɗakin Allah, ya tawafin da ake kira da suna tawaful ifada ko tawaful ziyara ko tawaful rukuni, duk sunayen su ne. Wanda bai yi wannan fa kada halla min ihramihi, to lokacin ya riga ya warware ihramin sa kenan kulli gaba ɗayan sa. Zai iya cire ihramin sa ya sa kayan gida. Kwanaki da za a yi na Mina 2 ko 3 ba ta buƙatar ihrami, ba dole ne sai ka sa ihrami tunda ka yi tawaful ifada. Wa tamamul umrati, suka umra kuwa ya za tafa bil baiti, idan wani ya je ya tawafi da ɗakin Allah, wa bis safa wal marwati, ya je sa'i tsakanin safa da marwa, fa kad halla, shi kuma ya riga ya warware umarsa, ba abin da zai yi sai je ya tsaki ko ya je ya sai ya riga ya kammala umara. Ina jin game da aikin umara mun yi bayani shekaru 2 da suka wuce cikin suratul Fath, wanda yake son yi bayani sai je ne wannan kashi cikin suratul Fath. Game da aikin haji na taɓa yadda a nan masallacin akan aikin haji. Yadda uku na akan aikin haji wanda nake da nutsuwa cikin zuciyata gwargwadon ɗan abin da Allah ya sanar da ni na faɗa game da wannan ibada. Latta ɗaya a nan masallacin, latta ɗaya a Usman bin Affan a Kano, wata latta kuma a Bauchi. Amma lallai sunan ɗin nan na fi da ita daga nan ta biyun ta sai ta Kano ta Usman bin Affan, ta ƙarshen su ta Bauchi. Dukkan su kuma akan aikin haji. Kaga duk wanda yanzu ba sai mun yi dogon bayani da aikin haji ba, tunda ba fiqh muke karanta ba, tafsiri ne kawai za mu dan tsokani kaɗan kaɗan cikin ayoyin mu. Wa atimmu al-hajj wal umrata lillah, ku cika aikin haji kuma ku cika umara domin Allah. Fa in uhsirtum fa mastaysara min al-hadi. Fa in uhsirtum, idan an katangance ku, fa mastaysara min al-hadi, to sai ku gabatar da abin da ya sauƙaƙa na hadaya. Me yake nufi da idan an katangance ku? Kai ne ka ɗauki ihrami daga miƙati, ka sanya kayanka na ihrami, ka riga ka kulla niyyar ka ta umara ko aikin haji, ka tafi garin Makka, kafin ka kara ta sai aka tsare ka a hanya saboda ana yaki, ba ka da wata hanyar da za ka bi sai wannan kuma ana yaki. To a irin wannan lokaci abin da yake hannunka na hadaya sai ka yanka, sai ka cire ihrami ka dawo gida, za a baka ladan kayan aiki. Shine fa in uhsirtum, idan an tsare ku a hanya saboda yaki bayan kun riga kun ɗauki ihrami, fa mastaysara min al-hadi, to sai ku gabatar da abin da ya sauƙaƙa na hadaya, sai ku yanka. Raƙumi ne ya sauƙaƙa a yanka, sa ne a yanka, rago ne a yanka. Fa mastaysara min al-hadi. To a nan gurin wajen abin da zai kare mutane har ya ba su damar yin wannan, malamai sun yi saɓani. Waɗansu suka ce idan ana yaki, waɗansu suka ce ba su yaki ba, kowane irin abu ne. Mujahidi ke cewa al-hasru al-habsu kullu, duk abin da ya tsare ka a hanya. A fata wata ko rashin lafiya kai ka ɗauki ihrami kenan, sai rashin lafiya ta kama ka, ba za ka iya ci gaba. Ma'ana yanzu kana buƙatar ka dawo gida don jiya. Daga wannan lokaci sai ka yanke dabba a matsayin hadaya, sai ka dawo gida daidai da za a baka ladan kayan aiki. Babban hujjar su ko abin zai taimaka wannan hadisin da ya tabbata cikin Bukhari da Muslim daga Ummu na Aisha, Allah ya kare da a gare ta. Tace da kala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ala Duba'ata bint Zubayr. Manzon Allah ya zo wajen wata mace da ake kira Duba'a bint Zubayr. Fa qala laha, sai ce da ki, ya ce da ita, la'allaki aradti al-hajj, kamar alamar ke ne aikin haji bana. Qalat ni illa waji'atan, wallahi ba ni da lafiya manzon Allah.
Inda ina da lafiya kan da na yi niyyar aje aikin hajji bana. Fa qala laha, sai manzon Allah ce da ita: hujji washtariti, quli Allahumma mahilli haythu habastani. Yake ba ku ne ɗauki niyyar aikin hajji ki, amma ki sanya sharadi. Ko ba ka da lafiya, ko kana jin tsoron hanyar ba kyau, kila yaƙi zai rinka da hanya. To da ka je ihrami, lokacin da ka cire kayan gida ka sa ihrami, sai ka yi niyyar aikin hajji amma tare da sharadi. Shine ma'anar hujji wa sharadi. Sai ki ce Allahumma, ko sai ka ce Allahumma mahilli haythu habastani. Ya Ubangiji, ga suna kulla niyyar aikin hajji ko umara, amma zan warware ihrami a inda ka kaddara a tsare ni, sai da ba zan iya ci gaba ba, imma saboda rashin lafiya, imma saboda ɗan fashi sun tsare hanya, imma saboda ana faɗa tsakanin waɗansu kabilu ko tsakanin wata ƙasa da ƙasa, ba hanyar da zan bi in wuce. A nan gurin iyakacin inda shi ne ka tsaya, sai ka warware ihrami, sai ka yanka dabba, sai ka dawo gida, za ka ba ka ladan ka kai aikin hajji ko kuma kai umara. Sai da in baka taɓa yin aikin hajji ba, za lokacin da duk ka samu dama, hanya sai kiliya, komai ya daidai, sai ka zo ka je ka je. In baka samu dama ba kuma shi ke kun fahimci fa in uhsirtum, idan an tsare ku a hanya, fa mastaysara min al-hadi. Ibn Abdullah dan Mas'ud ma a fatawarsa, ko tafiya kake bayan ka ihrami sai miciji ya harbe ka, ya sare ka, sai da gadafi ya dame ka, sai ka yanka dabba, sai ka dawo gida. Abdullah bin Mas'ud. Wala tahliqu ru'usakum, kar ku ce za ku aski kawunan ku, hatta yablugha al-hadi mahilla, har sai hadaya ta kai wurin yankan. Ma'ana idan kun je aikin haji kuka yi abin da za ku yi na umara, idan kirani ne ko idan tamattu'i ne, kuka gabatar da abin da za ku gabatar, sannan kuka tafi kai kwana a Mina ranar 8 ga wata, 9 ga wata kuka yi tsayuwan Arfa, shi ne ba za ku ci ihrami ba. Bayan kun yi tsayuwan Arfa, sai ku taho ku zo ku kwana a Muzdalifa. Bayan kun kwana a Muzdalifa, washe gari da safe sai ku ƙara so Mina. Aiki huɗu ne akan ku a rannan. Aiki na farko jifa na Jamratul Aqaba, aiki na biyu yanka dabba, aiki na uku yin aski, aiki na huɗu tawaful ifada da za ku zo Maka ku yi. Su ne ayyukan ranar sallah ga wanda yake aikin hajjin tamattu'i ko kirani. To shi wannan aski kai da za ka yi, an fi son ka yi shi ne bayan ka riga ka yanka dabbarka. Shi ne Allah ce wala tahliqu ru'usakum, kar ku ce za ku aski kawunanku hatta ya buluga al-hadi mahilla, har sai hadayar da kuka je da ita ta je wurin yankan ta, an gama yanka sai ku zo ku aski shi. Ina da rubutu, amma yin hakan mustahabbi ne, ba dole ba ne ba. Wannan ayyuka haka ake son a yi su: jifa na Jamratul Aqaba, sannan aski, a yanka, sannan aski, sannan tawaful ifada. Idan da ka zo a madadin ka yasa a jere, sai ka gabatar da wani akan wani, ba kai laifi ba. Kana zuwa ba ka yi jifan Jamratul Aqaba ba, sai ka je kai aski, yayi. Kana zuwa ba ka yi jifan Jamratul Aqaba ba, kai aski ba, sai ka je kai yanka, sannan ka zo kai jifa, ka zo kai aski, yayi. Kana zuwa sai ka wuce ka je kai tawafi, sannan ka zo kai wannan sauran biyu, yayi. An gane ku? Manzon Allah ya tsaya a wannan rana, in ji Jabir dan Abdullahi. Wannan zai ce manzon Allah, ni ne na je na aski kafin in yanka, manzon Allah sai la haraj. Wani ce manzon Allah, na je na yanka kafin in jefi Jamratul Aqaba, manzon Allah sai la haraj. Na ce manzon Allah, na je na yi tawafi kafin in yi kaza, manzon Allah sai la haraj. Ba abin da za a tambaye shi wanda ana yin shi a wannan ranar ga yadda yake a jere a mustahabi, amma sai mutum ya canza yayi wani kafin wani face sai manzon Allah sai la haraj, la haraj, la haraj. Sallallahu alaihi wasallam. To kun ga nassin ayan nan, wala tahliqu ru'usakum, kar ku aski kawunan ku hatta ya bulga al-hadi mahilla, ma'ana ala wajhi istihbab ne, ba wujub ne. Sai ya ta je wurin yin kanta. Wa man kana minkum maridan aw bihi adan min ra'sihi, wannan hadaya kenan ga wanda ya je niyyar ta mutu gida ma zai yi hadaya. Hadaya kuma abin da ya sauka tun daga rago ɗaya har zuwa rago 10, tun daga raƙumi ɗaya har zuwa 10 har zuwa 100. Manzo Allah da ya aikin haji da yake ya fi kowa kyauta, raƙumi 100 yanka, 60 biyu yanka da kansa, 40 ɗin aka ƙara a madadin kansa da iyalin. Wani attajiri ne ya taɓa zuwa aikin haji yanka raƙumi 100? Wane ne laifi ko yanka raƙumi 100? Sallallahu alaihi wasallam. Ya fi kowa kyauta, sallallahu alaihi wasallam. Yana kyauta kyautar da mutumin da baya jin tsoron fatara, baya jin tsoron talauci, sallallahu alaihi wasallam. In ba ka da raƙumi kai ba ƙaramin aiki ba ne. Haka manzo Allah ya su yayi hadaya su a aikin haji. Duk rago guda da kyar Inda an yi izinin mutum biyu su yanka rago ɗaya, yana jin damar riƙa haɗa kuɗi muna yanka rago ɗaya. To amma ba yawan da izinin ba, kowa in rago ɗaya ne to sai kuɗi za ta yi kai. Ba saboda an ce fa mastaysara, abin da ya sauƙi min hadi, ma'ana ya sauƙi ba wai abin da ya zama ɗan kaɗan ba, a'a, abin da kai in kayi mai sauƙi ne ɗaure ka da kai halar da kanka, shi ne abin da ake ciki. ومن كان منكم مريضا، wanda ya kasance a cikin mara lafiya, aw bihi azam min ra'sihi, ko ya kasance akwai wani abu mai cutarwa a kansa, fa fidyatun min siyam, to sai yayi fidiya ta hanyar yin azumi, aw sadaqati, ko ta hanyar yin sadaka, aw nusuk, ko ta hanyar yin yanka. Mun sani da kyau. Mutum da ya je aikin haji, lokacin da zaka je aikin haji ko umara, akwai abin da ake kira mahzuratul ihram. Daga cikin mahzuratul ihram ba za ka sanya turare ba. Daga cikin mahzuratul ihram, kai namiji ba za ka sa ɗinkakkun kaya irin wannan ba, da ka je miƙati ka cire suke da sai ka gama. Daga cikin mahzuratul ihram ba za ka rufe kanka ba, ko da hula ko da wani abin da zai rufe kanka dinkakki, ko ba dinkakki ba, tsumma ma ka sa akan ka rufe shi bai halatta. Sai ne lemar za ka sa wannan babu laifi. Daga cikin mahzuratul ihram ba za ka yanke farce ba. Daga cikin mahzuratul ihram ba za ka yanke wani abin nan a jikinka ba, daga cikin gashi a jikinka ba. Daga cikin mahzuratul ihram ba za ka sadu da iyalinka ba. Daga cikin mahzuratul ihram ba za ka nemi auren wata ba, ka ce za ka yi zawarci ga kuma kana aikin haji ko umara, sai ka bari sai an gama. Ba za a daura ma aure ba, ko kai kana can a nan garin a daura maka aure, sai ka gama. Ko dole suna cikin mahzuratul ihram. To kaga ba za ka yi azumi ba, za ka yi kaza ba, za ka yi kaza. To sai kuma ga gashi a kanka, ga ka ɗauki niyya ta aikin haji ko umara, sai ya kasance kana da amosani, dole sai an aske kanka. In mutum yana da karkata a ka, dole sai an aske kansa. In mutum yana da wata matsala a kansa wanda sai an aske gashi a kansa, kaga ya samu kansa cikin matsala. Shi ne kuma kana minkum maridan, wanda ya kasance cikin kuma lafiya, aw bi azan, ko yana da wani abu min ra'sihi a kansa, ya bukaci ya yi aski saboda wannan abin, to in ya yi aski ɗin nan ya zubar da gashi a jikinsa, fa fidyatun min siyam, dole ya yi fidiya min siyami, fidiyan nan ta azumi, aw sadaqati, ko sadaka, aw nusuk, ko yanka. Mu leka hadisin manzon Allah da kafin Ujra. Manzon Allah ya tsaya a Mina, sai ga Ka'ab ibn Ujra wa ra'suhu yatahafatu qamalan, kansa saboda kwana da kwanaki ga zafi ga ƙarancin ruwa, farfata har tana faɗowa da kansa. Fa qala, sai manzon Allah ya ayyuka hawabuka, farfata ta da mai Ka'ab ibn Ujra? Qultu na'am, nace wallahi manzon Allah farfata ta da mai. Qala, sai manzon Allah ya fa hal ra'sa, sai ka aske kanka. An gane ku? Qala Ka'ab ibn Ujra ce fa fi nazalat hadhihi al-aya, dan ni wannan ayar ta sauka, fa man kana minkum maridan aw bihi adan min ra'sihi fa bi min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. Allah sarki, da aka ce kurkuta akan sa, kowa sai ya zai bar kurkuta akan sa, a sai falalar a saukar da aya dan saboda shi, ba da wannan kurkuta ba akan sa da sai Allah ya kaddara saboda shi aka saukar da wannan aya. Gashi kuma har yana alfahari, baya jin kunya da ce kurkuta akan sa, tunda zai fi ayar dan ni ta sauka, saboda ni aka saukar da wannan aya. Fa qala li rasulullah, sai manzon Allah ya ce da ni, sun salatata ayyamin, zai kai azumin kwana 3, aw tasaddaq bi ibtin bayna sittati masakin, ko ka samu dabino ka ciyar da miskinai shida, aw yunfiq ma tayassara, ko ka je ka yanka abin da ya saka kanka, shine fidiyatun min siyami aw sadaqatin aw nusuk. Duk mutumin da ya aikata ɗaya daga cikin muhadarat ihram, abin da zai yi kenan. Idan ka shafa turare da mantuwa, abin da za ka yi kenan, sai ka je ko dai ka yi azumi na kwana 3, ko ka ciyar da miskini shida, ko ka yanka dabba. Waɗannan zaɓi aka baka duk idan ka ɗaya daga ciki ya wadata. Idan mutum ya aski gashin jikinsa, abin da zai kenan. Idan mutum ya shafa turare, abin da zai kenan. Idan mutum ya sa hula a kansa, abin da zai kenan. Idan ya yi kowanne cikin abubuwa, waɗansu malamai suka ce lallai hadisin Ka'ab bin Ujra hujja ce kan cewa in an aske kai to lallai a yi fidiya ta hanyar yin azumin kwana 3, ko sai da miskini shida, ko mutum ya yanka dabba. Amma sauran mahzura su ihram, shafa turare misali, ko wanda ya shafa turare, rufe kai, sanya tufafi ɗinkakke, dukkan waɗannan idan mutum ya yi ya laifi. Amma kuma za mu iya cewa ya fidiya ba, tun da nasi bai faɗi kansu ba, nasi ya zo ne kaɗai kan wanda ya aske gashi. Da mai shafa turare da mai kaza da mai kaza ba nasi a kansu. Da haka waɗansu malaman sun yi kiyasin waɗancan ne akan wancan, suka ce haza mahzurun wa haza mahzurun, ma sabata fi hadha al-mahzuri sabata fi baqiyati al-mahzur.
Gobe fihi al-mahzurat, abin da ya tabbata hukunci kan wannan mahzur din guda ɗaya sai a kashi akan dukkan sauran mahzurat din. Wadanda suka ce a'a, muna tare da nasi karara, abin da nasi yake shi kenan, wanda nasi yake ba yayi laifi yi istighfari Allah ya fi masa, amma kace sai ya fidiya ba ka da haka wadansu malamai suka ce. Ina fatan kun fahimta. A zai muna ganin tarjihi idan na yi kaza za a ce Jafar ya ce kaza ko, amma waɗansu malamai sun ce wancan, waɗansu malamai sun ce wancan, kuma da akwai su a littafi ko ba haka ba. Fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk, zai yi fidiya ta hanyar yin azumi ko kuma sadaka aw nusuk ko kuma yanka. Wannan shine abin da zai yi fidiya ke. Fa idza amintu, an koma kan fa in uhsirtum a dazu fa mastaysara min alhadi. To fa idza amintum, in ku kun abuntu hanya lafiya kalau ba a tare ku ba, fa man tamatta bil umrati ila al hajj, dukkan wanda ya tamattu'i ta hanyar yin umara a cikin kwanakin aikin haji, fa mastaysara min al hadi, to lalle sai ya yanka hadaya. Ma'ana dukkan wanda ya aikin hajin da ake kira tamattu'i to zai yanka hadaya. Aikin hajin da ake kira tamattu'i shine ka ɗauki niyyar umara bayan ka je miƙati a kwanakin aikin haji, da ka je ka yi tsawafi, ka yi sa'ayi, sai ka yi saisaye, sai ka cire kayan ihramin ka saka kayan gida. Shi kenan kana zuwa ranar 8 ga wata yau tarwiya, sannan sai ka kulla niyyar aikin hajji daga masaukin ka inda kake, to ka yi tamattu'i. Abin da ake nufi da tamattu'i, da kai umara sai ka cire wannan, sai ka amfana da sauran kwanakin ka na zama a Makka wajen sa kayan gida. Duk abin da aka ce za ka kai yanzu ya halatta kai, tun daga sa kayan ɗinkaku da sanya turare da yin aski da ɗaura aure da neman auren, ko in ka ga da iyalin ka ma da saduwa da iyalin duk yanzu ya halatta ba ka yi tamattu'i kenan. To tun da ka yi tamattu'i sai ka yi hadaya. Fa idza amintum faman tamatta'a bil umrati ila al-hajj faman taysara min al-hadi, faman lam yajid, wanda ya tamattu'i din amma bai samu abin da zai yi hadaya ba fa, saboda guzurinsa zai kare, in ya ce zai tsara ko ya hadaya guzuri zai kare, to kuma ga shi yayi tamattu'i dole sai ya hadaya. To a madadin hadaya tun da ba yi da abin yi, fa siyamu salasati ayyamin fil hajj, to sai ya kwanaki guda uku a wannan lokaci da aikin haji, wa sab'atin idza raja'tum, azumi guda bakwai kuma idan kun dawo gida. Sai Allah ke tilka asharatun kamila, waɗancan guda 10 kenan cikakku. An banda bayani na Ubangiji da yake innahu laqawlun faslun wa ma huwa bil hazl, duk inda aka ce uku aka ce bakwai sai kowa ya san da ake nufi, amma tare da haka sai Allah ke tilka asharatun kamila, 10 kenan cikakku ba ƙari ba rai. Zalika liman lam yakun ahluhu hadirul masjid al-haram. Haka wannan hukuncin na cewa in ka yi tamattu'i ka yi hadaya, in baka sami ikon hadaya ba yi azumi uku a can, in ka dawo gida kai bakwai. Wannan fa ga wanda iyalinsa ba sa cikin hurumin Makka. Idan mutum ɗan Makka yana cikin hurumin Makka to ko da ya yi tamattu'i babu hadaya a kansa. Amma wanda yake ba ko ba ɗan Makka ba to yi tamattu'i sai ya yi hadaya, ko ya yi hadaya ko ya yi azumi in ba da yake hadaya. Shine zalika liman lam yakun ahluhu hadir al-masjid al-haram. Wattaqullaha, ku tsoraci Allah, wa alamu anna Allah shadidul iqab, ku sani cewa lalle Allah madaukakin sarki shadidul iqab, mai tsananin hukuma ne ga waɗanda suka saba. Kafin mu rufe gaba ɗaya, saka san da kuke a ganin a wuri wani magani ne wanda yanzu haka ake sayar da shi a kasuwa. Sunansa kamar yadda yake a rubuta nan Diaclox, kamar Ampiclox ne, ɗan uwan Ampiclox, ana sayarwa da mutane shi a matsayin Ampiclox na kamfanin Dynamic. So abin bakin ciki shine kan guda ɗin da muka balla da muka buɗe sai ya kasance garin fulawa ne. Garin fulawa ne a ciki, ba hakikanin ƙwayar magani ta Ampiclox ba. Ga ta nan gurin kowa na kallon ta, garin fulawa ne. Ana sayarwa da mutane shi naira 70 70. Ampiclox wanda yake na gaske din ana sayar da shi 250 zuwa 300 har ma akwai na 500 na Nisan, na kamfanin Nisan, Bitan ko Bitan da nake so ce ba. Ana sayar da shi a naira 500 na gaske din, wanda bai kai shi ba mai daraja ta biyu ana sayar da shi a 250 ko 300, amma ana sayarwa da mutane 70 ko 80. Ga shi fulawa ce a ciki, ga duk guda ɗaya na zuzzuge a gaba. Yanzu a nan nauyin da ke kan wannan shine ina hukumomin da abin ya shafa, masu kemis kemis, babu wata hukuma Da ke ƙarƙashin gwamnatin jiha da za ta bi kadin su ta gane suke sayarwa? To ina wannan hukumar? Ta tabbatar Allah zai tambaye su ranar tashin kiyama. Kwamishinan ma'aikatar, permanent secretary na ma'aikatar, ma'aikata na wannan unit din da su ya kamata su bi diddigi na kemis kemis daga magungunan da ake sayarwa, ko masu kyau ko marasa kyau, ko waɗanda gaba ɗaya sun riga sun yi expire ana sayarwa da mutane, wajibin su ne su je su bi su. Abokanan adawar mu za su je su tsunso daga kudancin ƙasar nan su zo su rinka karɓar kuɗin mu su cutar da mu. Ma'ana mu hatta kemis kemis na sayar da magani ba ma iya yi. Yanzu anan kemis kemis na musulmi idan ka ɗauki lamisawa sai kuma suwa sai yan kaɗan. Ma'ana mu yi wannan ma mu sayarwa da yan uwan abin da ba zai cuce su ba za mu iya yi ba, sai mu ƙyale ana cutar mutanen. Dan haka dan Allah ya kamata a ji tsoron Allah. Muna kira ga gwamnati ta ji tsoron Allah. Muna kira ga ma'aikata na wannan ma'aikata su ji tsoron Allah. Kwamishinan wannan ma'aikata ya ji tsoron Allah, su zagaya su bi masu sayar da magunguna, su ga cewa ina ake sayar da lafiyar magunguna ga mutanen mu. In ba haka ba nawa ake kashe mana cikin mutanen mu? Yanzu dan Allah za su je su sayar da wannan a jihohin su, a garurukan su, amma tun da mu ba mu san ciwon kanmu ba sai su zo mu kwasa hayar gidajen mu kuma su sayar wannan su fada hidiman za mu ɗauki kuɗin bayar kuma su kashe mu, su kashe mu mu biya kuɗin kisan mu. Wallahi dukkan wanda abin ya shafa in bai magana ba sai ya zama abin tambaya a gaban Allah ranar tashin kiyama. Sannan abu na biyu na ƙarshe, dan Allah masu zuwa karatu su ji tsoron Allah. Yan sanda suna kuka da mutane cewa idan an tashi musamman a daidai kan wajen da ake bayar da hannu kusa da gidan commissioner of police a junction din na daidai inda za ka ga dambuwar mutane da dama idan ana sayar da su ba sa sayar. Wannan bai dace da ladabi na musulunci ba, bai dace da yanayin da ya kamata ka samu kanka a ciki ba kai musulmi a cikin watan Ramadan, ko bai dace da yanayi na mutumin da ya zo saurari karatun Alƙur'ani da hadisi. Da haka dan Allah mu ji tsoron Allah, mu tafi cikin tsari. Yanzu nan gurin idan mutum ya haƙuri minti 15 sai ka nemi kowa ga rasa kamar ba a taɓa taruwa a nan ba. Amma rashin haƙuri sai kawo wannan ya ture wannan, wannan ya tunkuɗe wancan, wancan ya fushi da wancan. Ana da yan sanda ko masu bayar da hannu a traffic suna dakatar da mutane a ki tsayawa, wannan kuskure. Dan haka dan Allah mu ji tsoron Allah, kuma dole wadan sun kai doka ya ce musu wani ka ji tsoron Allah, wani ku kiyaye doka. Ubangiji Allah ya kuma kurakuran mu, ya mana gafara kuma ya dukan mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.